In ka cika kanka da wasu rigingimu, wannan ɗin kuma ba za a iya cin nasarar shi ba. Shi yasa za ka ga su 'yan boko, da wuya ka ga ɗan boko da mace biyu, matar shi ɗaya. Sannan kullum alƙiblar shi tana nan a kan ɗan shi. To mu kuma da wuya ka ga mai mace ɗaya, sannan alƙiblan mu kuma kullum akan ƙari take, gaba ɗaya ba ta akan 'ya'yan. Ina son ku gane albaun shasi jiddan ma bainana wa bainal qaum. To me yake faruwa? Wannan tsarin da muke magana ko, idan da za a tsara makaranta a haka ko, da malaman da 'ya'yan da iyayen, kowa zai ji daɗi. Amma kuma ba zai yiwu a irin yadda rayuwarmu take a yanzu ba, sai mun gyaggyara abubuwa. Shine waɗannan abubuwan da nake ta ishara. Yaro ya dawo makaranta, sai a sa shi ya ɗauki littafin, a nuna mai yadda zai assignment ɗin, a nuna mishi yadda zai kaza da yadda zai adana littattafan. Uniform ɗin shi, ya cire wando can, ya cire riga can, sai a nuna mai tattara ka kai can za a wanke maka, ko kuma wanke ko makamantan haka. Ba sai gari ya waye bai ga wandon shi ba, kowa ya shirya zai tafi, shi yana cewa bai ga wandon shi ba, bai ga jakar shi ba, ai bai ga fensir ɗin shi ba. Sai an koya musu waɗannan abubuwan. To bari ku ji, idan ka ɗibo rigingimin duniya ka jibga wa kanka ko, ba za ka lura da waɗannan. To kun ga wannan, dole mu tsaya mu lura. To sannan su kuma makarantun da muke cewa ko, ina son ku gane akwai makarantu da yawa da aka kafa kafin tamu ɗin nan, kuma yanzu ana ta ciro 'ya'ya daga can ana kawo mana nan. Kowa ya kawo ɗan, daga cikin kukan shine wallahi tallahi yaran ba sa jin turanci. Gashi an ce za a koyar da turanci, amma yaran ba sa jin turanci. To kuma karatun addinin ma, saboda halin yadda abin yake, shi ma duk yana zubewa. To kenan kun ga wannan me yake gaya mana? Mu ɗin anan sai mun dage, domin wannan turancin, wannan bokon ya zama wani ma'auni a wurinsu na gane nagartan makaranta. To shin ko irin namu makarantun za su biya bukatun da ake so? To kamar yadda na ce, sai mun kawar da irin wannan tunani na motsuwa.